Ciyaman Dallatin Darazo, mai unguwa da sauran dukkanin al'ummar da suke wannan wuri, ina biyayya a dukkan matakan gaisuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Musa mai taki na ambasada Garba ɗan majalisa mai jiran gari wadar.
Yadda na tsaya a nan,
ya bani babbar riga har da
ina wakiltar ambasada Muhammad Garba, wanda Allah bai sa ya samu damar zuwa wannan zaure ba, Shine ya wakilto ni akan na zo na zama ina magana da yawon bakinsa, wato madadinsa, wakilinsa.
Da sani sarkin jeji.
A game da shirye-shirye da ita wannan ƙungiya ta yi a Darazo Youth a Women Initiative, da wannan ne ambasada ya turo ni, ya ce yana farin ciki da wannan taro da ake yi, kuma na tabbatar ma wannan ƙungiya yana tare da ita 100%. A kowane irin mataki ita wannan ƙungiya take nema, a siyasance ne, a'a ba na layin siyasa ba, na taimakon al'umma ne, a'a wani abu ne makamancin haka wanda zai ɗaga darajarta, ya ce a shirye yake ya ba da gudunmawa daga safe, rana, kai a kowane lokaci insha Allah. Ambasada bai tsaya a nan ba, ya ce na gaya wannan zaure da tabbatar mashi kuma na bada haƙuri a bisa rashin takuwansa wurin da Allah ya ce ku yi haƙuri sosai da sosai. A magana ta gaba kuma, a ambasada Muhammad Abdullahi Garba mai neman Ganjuwa Darazo a mataki na siyasa wanda zai kai shi zuwa Abuja, wanda muke fata insha Allah.
Ganjuwa Darazo.
A shi da ya aiko ni da sako ba tare da dogayen maganganu ba, ni ma tare da uzurina na kasuwa, shine ya ce a gaya ma wannan ƙungiya ya ba ta gudunmawa na naira 40,000 insha Allah. Kuma naira 40,000 za a karɓe su daga gare ni in Allah ya yarda.
Ya ce ka bada kwando.
Daga ƙarshe wannan zaure ina mai fatan alkhairi kuma ina addu'a na gari. Waɗanda suka ƙirƙiri wannan abu, Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
A wanda duk wanda ya zo ya halarci wannan wuri, ina addu'a Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya, da wanda yake nesa da wanda yake kusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naira 40,000. Ya ce a rarrashi ilimi.
To, sako ya zo daga wurin Alhaji Musa Tukur Mai Taki. Ambasada Muhammad Garba ya yi godiya, ya aiko da kuɗi naira 40,000, kuma ya ce a sa shi addu'a. Idan Allah ya kawo lokacin siyasa, Alhaji Musa ka dawo, za a ba da sako da za ka tafi da shi a shi ambasada. Zan gayyaci wakilin hakimi ya zo ya miƙa maka wannan sako. Shine sarkin jejin Darazo kuma mai anguwan Kara, Alhaji Alhassan Turaki, zai zo ya ba da saƙon ambasada Muhammad Garba. Sai ka zo gaban wakilin uban ƙasa, kai masa can, sai ya ba da sako a kai wa shi ambasada. Ka ba sarki wakilin hakimi. Yau wato mun zama shaida ga sako wanda wannan ƙungiya ta karrama shi ambasada saboda ƙoƙarinsa da gudunmawa da ɗawainiya da yake yi a kai masa, kuma ana mar addu'a, ana mar fata alheri. Abin da yake nema Allah ya sada shi da shi.
In ji kwanda.
Ya daɗe yana gwagwarmaya. To muna godiya, wakilin uban ƙasa. A gurguje da Allah za mu rarrage wasu abubuwa domin ita kanta.
Muhammad Garba.